بسم الله الرحمن الرحيم.
Kuma za ka yi alheri sai a ce waye ce ka sai ka ce ayi haƙuri na tuba, shikenan ya wuce. Ba ran da za ka ce to yanzu a raba gari, yanzu kawai mu ja layi, ka shiga uku aka ja layi, ba a jan layi da su. Don idan shekarun iyaye yayi yawa, Qur'ani ya gaya maka cewa za su dawo abin da suka yi a yarinta za su maimaita. Ba ka ga tsoho ɗan shekara 90 sai ya buɗe al'aurarsa akan hanya yana fitsari, kai jikin sai ba za ka yi ba, amma shi bai ma sani ba. In kuka ba wa tsoho ɗan shekara 80 ladanci, ƙarfe 9 na dare sai ya kira sallah, yayi bacci ya gaji sai ya ce asuba ta yi, agogonsa kenan, koshi da bacci kawai sai ya tashi sai yana kiran sallah, kuma an kake zuwa yi bala'i, in kuma kuka zo lokacin sallah bai yi ba. To dole sai an yi haƙuri, iyaye dole a kyautata musu. Bayan haƙƙin Allah a Ƙur'ani na biyu sai ce iyaye. Me dalili? Don haƙƙin annabi ya shiga cikin haƙƙin Allah. Wa ma arsalna bi rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Sai ka wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Daga an kira haƙƙin Allah sai a kira iyaye. Wa wasaina al insana biwalidayhi hamalat ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al masir. Amma duk da haka idan suka kira mutum zuwa ga shirka ba zai yi ba, amma ko ba zai faɗa da su ba, dole sai ya kyauta da magana. Ko cewa suka yi bauta rana sai ka ce a'a ba Allah ji ai bai halatta bautar rana ba, za ka tsaya kai faɗa ba, kuma babu faɗa babu raddi, dole sai kai magana mai daɗi, kuma ba a raba gari. Duk ran da mutum ya raba gari da iyaye to ya shiga uku. Dole duk yadda suke da wahalan sha'ani haka za a yi ta lallabawa har Allah ya raba ku lafiya, ko kai ka zama na farko ko su su zama na farko, haka za a yi tabi. A magana sai ka kyautata, a abinci sai ka kyautata. Ba kuma daidai ba ne ka sai a iyalanka zanin 50,000, babar ka ce na yadda ta ne zanin 10,000, inda ba ta haife ka ba ina za ka zo kai auren? Ka'idan kyautata musu irin kayan da ka saya iyalanka, in ba ka saya musu sama da haka ba to kada a sai kasa da haka. A ganta dattijuwa ne ta tsufa ko ina farin gashi ne, amma ta shigo leshi tana yalki, to shine a cewa a ce ai mamar allaji ne, mamar honorable ne, mamar wani, to shine daidai. Ta shiga kayan kowa ya ganta, inda ba ta samu dama ba lokacin tana da kana maka dumame kana zuwa makaranta, yanzu sai ta saka takalmi a duba asalin first class tukuna sai ka sama mata. Haka ake, ba wai ka ce waɗannan na tsofi ne ba, ita a tamfa ne, wai ba ta mutuwa da wuri, ita a tamfa ko? Allah ya rufa mana asiri. Wadil qurba da makusanta, makusanta baffanunka, kawunanka, dukka sun shiga cikin wadil qurba. Kuma mafi kusanci da kai shine mafi girman bukatan ka kyautatawa, shi ma ihsanan ne, ihsanan din ya shiga gaba. Zaka ce walil walidaini ihsana, to wadil qurba ma ihsanan, shi ma sai ka kyautata. Ka'ida, haƙƙin baffanka akan ka yafi haƙƙin dan baffanka, haƙƙin kawunka yafi haƙƙin ɗansa, haƙƙin ummanka yafi haƙƙin ƴarta, haƙƙin babarka yafi haƙƙin ƴarta. Shine wadil qurba, saboda baffanunka da kawunan sun fi kusanci da kai akan ƴaƴansu. Sai ran da ba su nan ne to sai haƙƙin kuma ya koma kyautatawa zuwa ga ƴaƴansu. Idan ka samu iko sai ka kyautata baffanka, in mutum da za ka sai ka hakura da ƴaƴansa. Allah jin wa baban mu kayan azumi to ai na ba wa baffa ya isa, abin da zan iya yi kenan. Amma ba za ka ce ka hana baffa sai ka ba wa dan baffa ba, baffa ya ce za ka ce ai na riga na ba wa ɗan Alhaji Garba bai gaya maka ba, wai ce ka ba Garba, baban sa rai ka ba Garba, wai gaya maka. Ka'ida mafi kusancin da shi ake farawa. Ba za ka hana kanwar mamarka ko yarta kuma ka je ka ba wa yarta ba. Shine wadil qurba, mafi kusanci. So da su ake farawa. In abun yana da yawa to sai gangara zuwa ga 'ya'yansu, daga nan zuwa jikokinsu, duka babu laifi, amma sai ka fara daga kusa. Duk ihsanin da za ka yi a azumi ne za ka yi kayan azumi sai ka yi wannan. Zumunci ne za ka fara ziyartar babbanka gabanin ɗansa, ba ku yi ta zumunci da ɗan baffa kuma ka bar baffan ba, da baffan ake farawa. Waliyata ma da marayu guda dai sai a ce yatimun, jam'i sai a ce yatama. Mafhum? Tayyib. Annabi ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, ni da mai ɗaukan nauyi a maraya haka muke a cikin aljanna. Annabi ya ce tsakaninka da shi haka kuke, kai makwabcin annabi ne aljanna, ka ɗaukan nauyin maraya.
Shi yasa in kana neman rahamar Allah da gaggawa, ya zama kana da gudumawa mai girma wajen tallafa marayu a ƙauyenku, a garinku, a jiharku, a unguwarku, ya zama marayu suna da gata. Addini ya ce mu kula da su, saboda ko babansu ya bar musu wani abu na duniya, ba su da mai musu tarbiyya irin ta uba. Duk yadda aka yi kanin uba ko wan uba ba uba ba ne. Shi yasa an kace wani baba sai ce babanka na ginga, sai ka ce a baffa ne, saboda ai ba shine asalin baban ba. So duk wanda ya rasa baba yana yarinta, abin a tausaya masa ne. Duk wanda ya girma ba mahaifi a rayu, in ka duba shi za ka ga abin tausayi ne. Shi yasa addini ce to a cikin dukiyar mu suna da haƙƙi, a cikin kyautata suna da haƙƙi. Annabi ya ce in baka da abin da zaka ba maraya, ka riƙa shafa kansa. Shafa kan maraya na ƙara maka imani, zuciyarka na taushi. In ba za ka iya ciyar da maraya ban ka gan shi ka riƙe shi, Allah ya albarka, Allah ya jigan magabata, ka riƙa shafa kansa a hankali, shafa na tausayi, to insha Allah ta'ala imani zai shiga zuciyarka, kuma zuciyar ba za ta bushe ba, za ta yi taushi. Shi yasa marayu manyan mutane ne cikin masu imani. Idan suka zo za ka ga ana taron su, ana mutunta su. Haka ake buƙata mu riƙa yi wa marayu. Baka da tabbacin zaka bari ko kuma ba za ka bar marayun a baya ba. In ka kyautata haka za a yi wa naka. Wal masakin, da miskinai. Miskinai jam'i ne na miskinun. Miskinin da ya jam'i sai a ce masakin, ala wazani mafa'il shine jam'in sa. Miskini guda ɗaya a ka'idar larabci, miskini da fakiri duka talakawa ne. In aka kira miskini a aya ko hadisi ba kira fakiri ba, to fakiri yana shigowa ciki. In aka kira fakiri ba kira miskini ba, miskini ya shiga ciki. Amma aka kira fakiri aka kira miskini, to a nan ne za mu shagaltu da aikin fassarar kowanne a babinsa. Miskini marashi, wanda a wajen bawashi dai aka ce miskini ai ka san wane ne. To inda aka kira guda biyu, misali innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, da wannan malamai suka ce fakiri yafi miskini talauci. Ka'idan fakiri tun da shi aka fara kira, idan za mu musu tafsiri daban-daban, fakiri shine wanda yake da ɗan kaɗan ko bai da shi gaba ɗaya. In ɗan kaɗan ɗin ne, ɗan kaɗan ɗin bai kai rabi na bukatarsa ta wuni ba. Cefanen gidansa 1000 ne, amma iya da naira 100 ko 200, to a lokacin ya zama fakiri. Miskini kuma shine wanda yake da abin da ya kai rabin abin da yake buƙata a wuni ko sama da rabi da kaɗan. Iya bukatan 1000 ma 500 ne, ko ba zai sace fanin gidan ba, to sai a ce masa shi miskini ne. Wannan shine fasara mafi inganci. Ba wani bai da na kwana, wani na shekara ba. Ana takaitawa da abin da yake da shi a radar ne. Addini baya maganar me ka tara na shekara sai a babin zakka. Amma wa yasalunaka ma za yunfiquna, ya ce qulil afwa. Muhammadu Aminu Shanqiti rahimahullah ya ce suna tambayan ka ma'anan ayan abin da su ciyar, ka ce musu al-afwa shine al-afwa ma zada ala hajatika yau. Duk abin da ya karu akan buƙatar ka ta yau, to in kai sadaka da shi ba kai laifi ba. Baka da komai a duniya sai 5,000, kuma ce fanan gidanka 4,000, sai kai ce fanan 4,000, sai kai sadakan da 1,000, to shine ka ciyar da al'afwa. So da haka wal masakin, miskine za a taimaka musu. A cikin su akwai masu albarka. Wani daga ya ba ka bashi 1,000 ya ce Allah ya albarka, Allah ya jikan magabata, akan wannan sai ga Allah ya kai iyayenka aljanna. Ba a rena addu'an talakawa, musamman kaga mutum duku duku gashin sa ya dukunkune. Annabi ya ce rubba ash'asa akbara law aqsama ala allahi la abarra. Wani za ka gan shi kansa ba komai, a dudunkule yake da kazanta da Dauda, kayan jikinsa baka ba bukatun kwada riga a sallah. Amma ya daga hannu ya ce wallahi Allah yau sai kayi ruwa gabanin sallan isha a gari kaza, sai Allah ya ruwa. Rantsuwa ba fa addu'a ya ce Allah ya mana ruwa ba, shi rantsuwa yake. Idan ya rantse don Allah ya daure mar gindi kada ya kafara, sai a saukar da ruwan, a ce ai bawan Allah wane ne yayi. Lokaci ya jaza na bako ta kissa, kuma ba zai mukammala aya din ba. Wani mutum a zamanin Muhammad ibn al-Munkadir rahimahullahu ta'ala a garin Madina, aka yi lokaci mai tsawo ba a yi ruwan sama ba a kusa da zamanin tabi'ai. Aka yi ta addu'an istisqa, aka yi ta sallah, Allah bai sauka da ruwa ba. Sai Muhammad ibn al-Munkadir rahimahullah ya ce ina masallaci ina zaune, sai wani talaka ya shigo, ba yadda yake, ba wanda ya san shi a gari. Sai ya zo yi nafila raka'a biyu da hantsi, sai ya daga hannu ya ce Allah, mutanen garin Madina, garin annabin ka, sun roƙe ka ruwa, Allah baka ba su ba, wallahi Allah sai ka musu ruwa, wallahi Allah sai ka ba su ruwa, Allah nace wallahi sai ka yi. Yace bai sauke hannunsa ba, ina kallon sai ce wannan ai mahaukaci ne, Allah kake wa haka? Yace bai sauke hannu ba sai ga ruwa na sauka kuma a sama, ruwa na sai. Yace wannan wani irin mutum ne kuma. Yayi addu'a take Allah ya ruwa, aka saukar da ruwa. Ya fita ya ce na bishi a cikin ruwan yake tafiya ya koma gida. Ashe tausayin mutane ne, ya ga babu ruwan sha ya fito ya addu'ar, kuma sun yi sai Allah bai amsa musu ba. Amma yana zuwa daga hannu Allah ya saukar da ruwa. Yace na ga gidan da ya shiga azhar tai ya dawo sallah, ya ce sai da biyo shi. Na tambaya ko wanda sun shigo, ce haka muke ga daina zuwa yana sallah, ba wanda ya san shi a wurin.
Bai daga cikin alamomi, bai daga cikin malaman tafsiri, bai daga cikin yan kwamitin masallaci, ba kowa ba ne, amma a wurin Allah babban mutum ne. Yace da na ga inda ya shiga bayan azhar sai na bi shi. Yace yana fita masallaci, nace bawan Allah ga abin da ya faru, kai addu'a lokaci kaza. Sai ya ce ka gani? Yace ai ban so ka gani ba, tsakanina da Allah na na yi. Yace na roki kai wane ne? Yace ya fusata, hankalinsa ya tashi, wai ya akai hare roki Allah addu'a akai ruwa wani mutum ya gani. Yace ya rabu da ni iya kuka, ina ba shi haƙuri, ni na gudu. Ya koma gida sai ta tara kayan sai tafi. Yace na ga la'asar bai zo ba, magariba, isha, kwana biyu uku na koma gidan da ba shi haƙuri. Na tambayi masu gida ina yake, suka ce ai bawan Allah tun rana kaza da kuka tsaya da shi a wajen masallaci ya da yana kuka, da ya tattara kayan har yau babu labarinsa. Kuma har a yau ba ya tsaya ina shi gaba a duniya, babu wanda ya ji labari. Wai saboda yayi addu'a ya roki Allah har Allah ya ruwa wani ya gani. Inda a yau ne wani addu'a sai ga ya buɗe shagon ba da receipt na addu'a, receipt za a riƙa yi. Allah haka shine matsalar mu, sai a buɗe shago da receipt. In kana da addu'a babarka ba lafiya ko kaza, sai ka zo ka yi receipt 500,000, honorable, sai a yanka maka alhaji wani akar maka Allah saboda kai ne kawo 50,000, sai a yanka receipt a ce za maka addu'a. Amma su bayan Allah in ma suka yi aka gani tsoro suke ji.
Alhamdulillah.